Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, ina muku barka da warhaka. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Yahuza Tahir Abu Albani, a shugaban wannan tasha taku mai albarka ta Mimbarin Sunna TV. Za ku ga a cikin title ɗinmu mun saka wa zai ba Allah rance. Wannan gaskiya ne. Na ƙara maimaitawa, wa zai ba Allah rance. Wannan title ɗin ya taso ne ba don komai ba saboda wasu abubuwa da suke taso, ko in ce suka taso a cikin wannan tasha taku mai albarka. A yanzu a halin da ake ciki, saboda wasu abubuwa da suka taso ma wannan tasha na gaggawa wanda ba mai tsammanin haka abin zai kasance ba, to amma wa mata haka Allah ya so, ma tasha'una illa an yasha Allah wa ma qadarullaha haqqa qadari. A koda yaushe kana zaton ga yanda kaza zai kasance, to amma in Allah ya so, abin da Allah ya so shine yake tabbata. Ba zan so in tsawaita maganganu ba saboda ba na son bidiyon yayi tsawo. Kuma muna so don Allah wanda ya fara kallon bidiyon nan to ya daure ya kalle shi har ƙarshe, in akwai abin da zai iya yi a kai yana iya yi. Wato jama'a musulmi, 'yan uwana musulmi, a wannan tasha taku mai albarka mun kasance muna kawo muku al'amura daban-daban, wanda kuma muna sa rai, muna fata ya zamto kuna ƙaruwa da wannan tasha mai albarka. Muna sa ran haka da ikon Allah. To 'yan uwa, tashan tana kawo muku al'amura mai ɗimbin yawa, to kuma yanzu tashan tana neman wani abu a gare ku. Kuma idan kun yi wannan abun da ikon Allah, kuna iya tawassuli da wannan abu. Wannan ba komai ba ne ke faruwa. A kwanakin baya can mun samu matsala dangane da ɗaya daga cikin abubuwan aikinmu. Akwai waya da muke aiki da ita, ita ce Note 9 Pro. Ya zamto an kawo ta sai Allah ya sa sai ta ƙone. Bayan ta ƙone daga baya, to mun yi ta ƙoƙarin mu ƙara mallakan wata don ci gaba da aikace-aikace. To Allah da ikonsa, Allah bai ba mu dama ba. Kuma wannan waya mun siye ta ne gaskiya da kuɗin hannunmu muka samu muka siye ta. Ana cikin wannan yanayin na wayan ta samu matsala, wacce gaskiya wayan nan tana taimakawa sosai sosai wurin ɗaukan audio da video. To sai ya zamto ana cikin wannan ba a gama wannan ba, ba a gama solving ɗin wannan case ɗin ba. Dama kuma akwai studio da muke so mu kafa saboda ci gaba da aikace-aikace, ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye wanda in Allah ya so da za ku ci gaba da ganin wasu baƙin fuska da ikon Allah. To amma mun fara siyan wasu kayayyaki na studio wanda da kanmu shi ma muke siya, babu gaskiya gudunmawan kowa a cikin wannan kayayyakin da muka fara siya na studio ɗin. Kuma duk wanda ya san menene studio, ya san cewa wani abu ne mai girman gaske gaskiya. A haɗa ta ita kanta studiyon gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Ana kashe kuɗaɗe sosai a haɗa studio. Duk da studiyon tamu ba irin ma kaɗaɗɗiyan nan ba ne, a'a, za mu fara da ƙarama ce, daga baya in sha Allahu sai mu zo mu mallaki babban studio ɗin. To muna cikin wannan yanayi, ikon Allah, a jiya da kamar yamma mun ɗauko ɗaya daga cikin na'urar da muke aiki da ita, mun ɗauko na'urar da muke aiki da ita wato kwamfuta, mun ɗauko ta don mu yi aiki. Akwai cikin muƙabalolin nan da aka gabata da Sheikh Abdul Jabbar da sauran malaman Kano, akwai wasu abubuwa da za mu fitar muku da shi a ciki. Muna ɗauko kwamfutan mun kunna ta kenan, sai ya zamto tana wani dishi-dishi haka. Kun ga ga kwamfutan nan.
Ita ce wannan kwamfutan. To kwamfutan ita kankin kanta a jiya da muka zo za mu yi aiki haka kawai sai gashi ta zo ta fara yin wani yanayi. Tun shekaran jiya bayan an gama aikin, mun gama aikin muƙabala na shekaran jiya, ta yi mana hanging sau ɗaya. Ma'ana ta maƙale sau ɗaya, muka kashe muka sake kunnawa. To a jiya sai ya zamto kawai ta yi wani irin ɗaukewa wanda tun da take gaskiya ba ta taɓa mana irin wannan ɗaukewan ba. To mun yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga mun samu yin solving ɗin abin, to abin bai yiwu ba. To abin sai ya zamto mana abubuwa guda uku. Ga maganan, ana maganan waya, ɗaya daga cikin abubuwan ɗaukan karatun kenan waya. Ana cikin maganan waya, ga maganan studio ana yi, ana taɓa can, ana taɓa can. To wayan bata dawo ba tukun, sannan kuma ga studio da muke ƙoƙarin haɗawa, wanda studiyon gaskiya shi kankin kansa yana cin kuɗi. To ga kuma kwamfutan da muke aiki da ita, ita ma a yanzu ta zo ta samu matsala. A jiya mun yi ƙoƙari gaskiya mu ga mun yi solving ɗin abin, abin bai yiwu ba. Daga baya bayan mun yi shawara da wasu 'yan uwa sai suka ce to muna iya buɗe abubuwan, kuma masu kallo kuna da daman da za ku iya ba da naku gudunmawan, domin idan ka ba da ko kika ba da, in sha Allahu duk karatu ɗaya da aka ɗauka, to ba mu san adadin ladan da za ku samu ba. Duk karatu ɗaya da aka ɗauka. Dan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa, kowane harafi ɗaya na Ƙur'ani, kowane harafi ɗaya yana da lada 10. To idan ka ba da abin da ka ba da, aka ɗauki karatun nan ko aka zo aka yi editing ɗin karatun nan, misali a ƙaddara a ce alif lam mim kawai aka ɗauka. To alifun ɗin nan kun ga yana da lada 10. Lamun ɗin nan yana da lada 10, mimun ɗin nan ma tana da lada 10. Lada nawa kenan? Lada 30. To 'yan uwa, shi kankin kansa karatun ina zai tsaya? Wallahi karatun yana iya zuwa inda kai baka je ba ko baki je ba, ke baki je ba. Ashe ba ƙaramin garaɓasa ba ce idan muka yi ƙoƙari muka tallafa. Inda a ce misali dukkanin ɗayanmu ko in ce masu kuɗinmu za su tallafa, to in sha Allahu za a samu a sake mallakan wata kwamfutan, a sake ci gaba da aikin studio da ake kafawa, a sake kuma wani abu ɗaya, a sake siyan musamman waya da wasu kayan aikace-aikacen, a samu a ci gaba da kawo muku shirye-shirye kamar yadda suke zuwa, kamar yadda suke zuwa muku. To amma wannan muna kira ne ga masu dukiya da kuma talakawa ma ire-irenmu. Sannan abin bai taƙaita kawai zuwa ga masu kuɗi ba. A'a, hatta mai rufin asiri, kana da rufin asiri misali, kana iya tallafawa. Abin da muka ƙiyasi zai mana wannan aikace-aikacen kuɗin yana da yawa. Hatta kwamfuta yanzu in muna so mu sake siyan wacce za ta ci gaba da mana aiki na editing lafiya ƙalau cikin ƙanƙanin lokaci ta yi ta gama, mu samu a sako su saboda bidiyon da muke saka a kullum suna da dama. To alal aƙalla mafi ƙaranci sai mun ajiye 150,000. Banda waya, a lokacin da muka sayi wayar wurin naira 115,000 muka saye ta a wannan lokaci. Yanzu ban san farashin nawa ba ne a kasuwa. A tunaninmu yanzu za mu iya, in Allah ya sa mun samu, za mu iya karɓan Note 9 Pro ko kuma mu karɓi Note 10 saboda a samu wayar da ta dinga kawo hoto mai kyau, sauti kuma tangaran raɗau. Haka muke buƙata. Amma idan da wanda yake ganin misali zai iya tallafawa da kayan aikin misali kamar kwamfuta, kamar ita kanta wayan, to muna maraba. Wallahi mu mun fi son ma inda da hali, wallahi mu mun fi son ma inda hali in masu halinmu suna sauraron mu, za su iya turawa ta kwamfuta, za su iya turo mana da kwamfuta. Wanda ya ga zai iya turo mana da kwamfutan sukutun, falillahil hamd. Wanda ya ga zai iya kuma turo mana waya, Irin dai waɗannan wayoyin, to shi ma yana iya turowa. Wannan da ikon Allah ladan mutum ba zai yanke ba da ikon Allah har izuwa ranar alƙiyama. Saboda menene? Musamman in aka ɗauki karatuttuka, to karatun ba a san ina za su tsaya ba kawai. Yawo karatu yake, musamman yanzu inda ake cikin lokacin social media. Saboda haka 'yan uwa, muna roƙonku da kuna iya sa jarinku a cikin kuma wannan aiki da ake yi yanzu haka. Abin mun so mu yi shi da kanmu, to amma al'amuran sun yi yawa. Alal aƙalla yanzu abin da yake kan mu wallahi ya fi ƙarfin naira 300,000 wanda ake nema don a ci gaba da harkokin nan. Saboda haka sai muka ga muna iya ba ma kowa dama, musamman masu kallon mu, muna iya ba ku dama kuma ku sanya hannun jarinku a cikin wannan tafiya da ake yi. Amma wannan muna magana da waɗanda suka yarda da mu, waɗanda kuma suke ganin irin aikace-aikacen da tashan take kawo muku. Tashan kuna buƙatanta, ita ma yanzu tana da buƙata a gare ku. Kuma wannan in kun turo, to da ikon Allah muna fatan za a je a yi abubuwan da ya kamata ne. Idan masu kallon mu kuna da buƙatan kiran mu ta lambar waya, za ku iya kiran mu a lamba mai kamar haka: 081 31 66 66 39. Zan maimaita: 081 31 66 66 39. Ko kuma zan faɗe shi da Hausa: 081 31 66 66 39. Zan ƙara maimaita: 081 31 66 66 39. Ko kuma za ku iya kiran mu a wannan lambar ta biyu: 070 35 35 55 14. Da Turanci 070 35 35 55 41. Wannan shine lambobin da za ku iya kiran mu da ikon Allah. Da zaran kun kira, kuna iya neman ƙarin bayani ta wannan lambar insha Allahu. Sa'annan masu kallon mu, za ku iya tura gudunmawanku, ba sai lalle misali masu kuɗi ba. Kana iya sa jarinka, ba wai sai lalle kana da kuɗi mai yawa ba. A'a, kana iya sawa tun daga kan 500 ko 1,000. Inda a ce misali masu kallon mu za ku yi haka, misali masu kallon mu waɗanda suka aminta da abin da muke yi, kuna iya sa jarinku misali tun daga kan ko 500 ko 1,000. To da ikon Allah za kuma mu fito muku bayani halin da ake ciki. An samu kuɗin ko ba a samu ba insha Allahu. Wannan shine a taƙaice. Amma masu kallon mu, kada mu bar kawai mu ce sai masu kuɗi kawai za su yi wannan aiki. Aikin na gaba ɗayan mu ne. Domin ko a zamanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wasu sun fi wasu. Domin a zamanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam sun taɓa kai koke wasu sahabbai wurin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, suke cewa: "Dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Ma'ana ma'abuta dukiya sun tafi da lada. Masu kuɗi sun tafi da lada. Yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke yi. Wa yasumuna kama nasum, kuma suna yin azumi kamar yadda muke yi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, kuma suna yin sadaka da mafificin dukiyansu. Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya kawo musu ya ce, to kuma akwai abin da za ku iya yi sadaka ne. A lokacin rige-rige ake tsakanin masu kuɗi da masu menene da talakawa. Sai a nan wurin sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba su suma ya ce, ku je ku dinga yin tasbihi sadaka ne, tahmidi sadaka ne, nahyun an munkarin sadaka ne, hani da mummunan aiki kenan sadaka ne. Ya kawo musu abubuwa da dama. Sai kawai talakawan nan suka tafi suna murna, suka zo suka ci gaba da aiwatar da umarnin da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake. Sai masu kuɗin nan su ma sai suka ji, suna jin irin romo da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ba su, ya ba ma sauran. Sai suka ji irin abubuwan da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce talakawan nan su rinƙa yi. Sai masu kuɗin nan suka zo su ma sai suka fara yi yanda talakawan nan suke yi, tasbihi, tahmidi, nahyun an munkarin, duka su ma masu kuɗin sai suka zo suka ɗauki wannan abubuwan da talakawa suke yi. Sai talakawan suka ƙara dawowa wurin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna dawowa wurin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce, to ya Manzon Allah, sun zo su ma sun fara yin wannan aikin da ka ce mu rinƙa yi. Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, to wannan fa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falalan Allah ce yakan ba wanda ya so. Ma'ana dukiya falalan Allah ce yake ba wanda ya so. To idan mai dukiya ya yi aiki da dukiyan yadda ya kamata, hakan nan kuma ya riƙo da igiyan Allah, ya riƙo da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, to falala ce, ba kowa Allah yake ba wannan falalan ba. To kai kana da dama mai kuɗi ka yi abin da za ka iya yi. Hakan nan kai ma wanda kake da ƙarancin kuɗi, mai ƙarancin kuɗi wanda Allah bai sa dukiyan shi tana da yawa ba. Kada ka manta talakawa a lokacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam rige-rige suke su masu da masu kuɗi, su ga sun yi iya abin da za su iya yi. Kai ma yanzu da kake misali mai ƙarancin kuɗi, kana iya yin ba da naka gudunmawan. Mai kuɗin ma kana iya ba da naka gudunmawan. Domin me kuke nema, me muke nema baki ɗaya? Aljanna muke nema a ranar tashin alƙiyama. Saboda haka kuna iya rige-rige. Ba lallai wai sai maganan misali idan mutum bai da kuɗi da yawa ba, kada ya ce misali ba zai ba da ba. Indai har ka yarda da abin da ake yi ɗin, har kuma ka yarda da mu ɗin da muke bayani. Ba wai mun so mu yi bayanin haka ba ne. Babu yanda muka iya ne shi yasa muka yo bayanin a haka. To kai kana iya ba da naka gudunmawan tun daga kan 500 ko 1,000. Inda a ce za mu yi haka, to ina ganin ba ma sai mun jira masu kuɗi ba misali. A ce za mu yi haka 1,000, dubu ɗaya ɗaya misali. Ina ganin in na ba da 1,000 ba za ta rage ni da wasu abubuwa. Idan mutum da zai daure ya ba da naira 1,000, wancan ma ya ba da 1,000, wancan ya ba da 1,000. Kan ka ce me insha Allahu mun haɗa kuɗaɗen da za mu iya zuwa mu je mu siyo waɗannan kayayyakin. Kuma za mu hasko muku waɗannan kayayyakin. Saboda haka wannan tashar taku mai albarka ba za ta taɓa mantawa da mutum ɗaya ba. Ɗaya tamkar da dubu ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Shi ne Alhaji wannan, subhanallah sunan ya ɗan ɓace min, wanda yake a America yake da zama. Kusan zan ce shi ne wanda ya taɓa ba da gudummawa wanda har tashan ta kawo inda take. A lokacin da ya ba da gudummawan nan, tashan duka duka ba ta wuce, ina ganin adadin views ɗin tashan baki ɗaya bai wuce mutum 300,000 ba, ko 400, ko 300 ne ko 400 ne, na manta adadin. To amma sanadiyyan gudunmawan da ya ba da a tashan nan, zan iya ce muku shine tashan yanzu a haka ta kawo yanda take. Yanzu haka tashan tana da wurin, ina ganin miliyan 3 da wani abu. Wanda ma dan dai an ɗan samu wasu matsaloli ne a baya, da yanzu tashan ta kai miliyan 7 mabiya kenan nake nufi. Tashan sun kai miliyan 7. Dan wasu matsaloli ne aka samu shine aka ɗan rarrage wasu bidiyoyin. Saboda haka ba za mu taɓa manta da shi ba, kuma muna roƙon ku kuma masu kallon mu, don Allah ku sanya shi a cikin addu'a. Allah muke roƙo da ya ma zuri'ansa albarka. Da kuma yanzu waɗanda za ku ba da naku gudunmawan, Allah ya ma zuri'anku albarka. Allah muke roƙo da ya gafarta mana kurakuranmu. Allah muke roƙo duk wanda ya ba da ƙwandalansa don a yi aikin Allah, Allah muke roƙo da ya kyautata ƙarshen shi. Allah muke roƙo da ya shirya masa zuri'ansa, In aure yake nema, Allah ya bashi duk abin da yake nema na alkhairi, Allah ya tabbatar masa da shi. Sa'an nan kuma in iyayensa ne suka rasu, to ‘yan uwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta ma iyayenmu baki ɗaya. Allah ya gafarta ma iyayensu da iyayenmu baki ɗaya. Saboda haka masu kallon mu, kuna iya ba da naku ma in ka ga dama ko kin ga dama za ki iya sa sa. Idan kuma mutum ya ga dama zai iya sa nasa gudunmawan, ya sa kuma na iyayensa a matsayin sadaqatul jariya, saboda me? Ladan ya dinga kaiwa a gare su. Sa'annan hanyar aljanna ce ga ta nan fa ta taho, wanda da ikon Allah za a samu aljanna ta wannan hanyar. Saboda haka ‘yan uwa, wannan garaɓasa ce ya samu gare ku, wanda zai iya taimakawa yana iya taimakawa da nasa gudunmawan. Amma ga waɗanda sun yarda da abin da muke yi muke bayani, wannan kenan. Sai in ce ku kasance da Mimbarin Sunna TV don ci gaba da samun wasu karatuttukan malamai kamar yadda muke kawo muku su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.